Albarka mai rabo ka gani da ganinka, ya ka hange abin a zatonka. Aihuwa a gidan laulaka masu isa da gani ka ilaika. Mun san ka ba ta rushe akan gini na isa da karamci. Dangogi wani ne manya suka yi abin aiki na mutunci. Aka zo saka dutsen baiwa da ɗaukaka mai ba da kusanci. Duk wanda ya ɗora shi ne madaukakin daraja ta wajabci. Ga ƙabilun na kwanayin haka su nuna kansu cikin fifici. Hikima nan take ta harbe ana shirin marusa zumunci. Wani mai hikima ya gaya musu ku dakata mu jira ya aminci. Duk wanda ya fara shigowa shi zai raba mana wannan yanci. Kuma kowa zai yi biyayya idan ya zartar babu butulci. Akwai wani jirgin jirgin ana jiran wa zai yi wakilci. Sai ga babban bango nan yana zuwa ɗan masu mutunci. Shekararsa 35 a lokacin makasudin yanci. Suka ruɗe duk min yarda dan sun san shi da kyau a aminci. Raba gardama mai hana gaba duk min yarda ya zo da hukunci. Nan take sanya mayafi ya ɗora dutsen sai ya umarci. Ƙabilin nan wani sadu ko wannan su ya ba da wakilci. Su kama kusurwa ɗaiɗai cikin wajen su ɗaga da aminci. Aka zo har inda mazaunin dutsen yake a cikin adalci. Shugaban ya sa hannunsa ya murgina shi cikin sassauci. Dutsen na zaunawa sai aka haifu batu da halarci.
Allah.
Ina ce kana ina ba.
Allah, Allah. A sai da ba wannan sai da kamshi ambato, sai da Halima Fada, insha Allah daga nan kuma da'irori da'awatul khairi, da'awatul khairi zama cikin shirin.
Alhamdulillah, muna sake gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan farfajiya mai albarka. Dalili shine saboda mu girmama abin da Allah ya girmama, shine janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Taron bana na bana muna yin sa ne a munasabar girmama sha'ira min sha'airullah, shine takalmin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To, su karasa, su karasa.
محوت الكون بالناسوت سر الله مرآ أسر السر السر.
Mun fito mun doshi gidanka Almustapha, mun san ka da kala cewa zara ta yi mana harka, buɗe dukkan ƙofofi a rufe da mu a yi kai mana barka. Mun fake da isar ka ma'aiki, a ƙara yi mana liɗifin baiwar Ahmadu. Mun gode Allah, Ahmadu, mun gode Allah, shugaba kai ne da Kano. Jinjina Malam Hafiz Abdullahi, jagoran duniyar Ahmadu. Mun gode Allah. Ya salam subhanallah, yan uwa ku taya ni yabawa. Malami na abun koyi na wanda shi ke ba mu kulawa. Sai dai Malam Hafiz Abdul.
Allah, to mun gode, Allah ya saka da alhairi. Gabanin zuwan wannan kasida, ina hanya ta ƙoƙarin nabbahar da mu tare da zakarar da mu alƙiblar taron na yau. Na sani duk wanda ya lissafci wannan zama namu, lalle yau idansa yana nuna masa wasu shirye-shirye da wasu ƙayace-ƙayace a buri da yunƙuri na wannan cibiya ta ambatan ma'aikin Allah wajen sake bincikar zukata zuwa halar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To, a gurguje, kafin na miƙa abin magana ga ciyama, yau muna da tsare-tsare kuma muna da da'irori da za mu ɗora su akan skeli na abinda fi zalika falyatana fasil mutanafisun ya ainihin yau. Nau'i na gabatarwa ga muna kansa, akwai teburin manazarta. Manazartan nan za su kalli kowace kasida ta ɗaya daga cikin da'irorin nan da muke fatan suna cikin shiri, tunda kowanne an sanar da su abin da za mu gabatar. A da'awatul khairi su zama cikin shiri yanzu da ciyaman ya gama bayanin gabatarwa, da su za mu fara, sai mayin Madina, sai shababu zikiri, sai matasan ambato, sai da'irar mawaƙa, sai hibbatul batul je da na gida. Sannan akwai shi teburin manazarta yana ɗauke da wato malami da zai lura da kirkira ta kasida, akwai malami da zai lura da warwara ta ilimi, akwai malami da zai lura da shiga ta kamala, akwai malami da zai lura da hai'a, akwai malami da zai lura da zubin kafiya, akwai malami da zai lura da budewa da rufewa. Duka insha Allah a huwa cewar Ubangiji za mu yi wannan. Akwai farar kujera. Farar kujera wani sashi ne da in an gabatar da kasida a gurguje, 'yan da'irar za su wakilta mutum ɗaya, za a yi amfani da kalmomin kasidarsu a musu tambaya ɗaya biyu, domin a gaban farar kujera, a gabanta kuma akwai teburin kyauta. Teburin kyauta ya tanadi kyaututtukan da za a gabatar wa waɗannan bayan Allah. Da haka a wannan gaba muke sanar da masoya ma'aikin Allah masu rigengeniya, masu zabura cikin faranta zuciyar masoya, su zo inda muke, za mu saita su zuwa teburin kyauta. Duk abin da mutum yake da shi zai wa Allah tunƙaho da shi yau, to zai kawo, za mu ajiye shi a teburin kyauta, kuma za a yi giredin waɗannan da'irori har mu riskar da kyautar nan zuwa waɗanda suka zo na ɗaya. Ba tare da na tsawaita ba, zan miƙa abin magana ga mai girma ciyama, insha Allah.
Manzon Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من همزه ونفخه ونفثه.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين الفاتح الخاتم، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ‘Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da muka haɗa a wannan farfajiya mai tarin albarka, ba don komai ba sai don girmama janabin manzan Allah. Wannan taro na ranar ambato da ba mun saba yin sa duk shekara, amma bana sai ya zo da ta irin siga a cikin wani nau'i na salon soyayyar ma'aikin Allah, cewa za mu haɗa da ranar takalmin Annabi. Kamar yadda mun sani, Allah ta'ala yau manzan Allah alƙawari na wa rafa'ana laka dhikraka, kuma wannan ambato na manzan Allah ba zai kushe yana ɗaukaka ba gwargwadon ɗaukakar zamani ko fiye da haka. A kafiran Maka sun saba wani irin nau'i na salo, duk sanda suka yi irinsa to Ubangiji sai ya mayar da shi alkhairi ga sayyidul wujudi wa alama shuhud. Misali, hana mutane sauraron Annabi in yana wa'azi, ko su tare manyan sarakuna kamar irin su Tufai, kar ka shiga garin Makka, in ka shiga akwai wane, su faɗi sunan mai gidanmu, yana zagin mutane, shi ko baya so a zage shi, kasancewarsa da shugaban wata alƙarya ko wasu jama'u. Da haka da zai shiga garin Makka, kasuwanci ya zame mishi labudda, sai ya toshe kunnensa kan ma ya ji Annabi da Annabi ke faɗa. Amma da ya shiga ga mamakinsa, sai ya ga mutanen da ya taho da su suna sauraron manzon Allah suna zubar da hawaye. Sai ce, kai, wai wani ne zai gaya min abin da hankali na ya kamata in tantance? In je in ji mai manzon Allah ke faɗi mana. Ya fara cire audigar afsahul lisani yana karanta afsahul kutub, wato harshen manzon Allah yana karanta littafin Allah. Wannan ya dinga jansa har ya je gaban manzon Allah ya saurari Annabi, ya ji shari'a kuma ya karɓe ta. Sai mutanen Makka suka ce, to wannan bai ba, sati mai zuwa mu soya salo. Suka tari matasa 'yan hayaniya cewa in Annabi na magana ku je ku ta ihu. Haka aka tattaro matasa aka tura su inda manzo Allah ke wa'azi. Suna zuwa ranar kuma an saukar da suratu Maryam. Sai suka ji manzo Allah ya fara kaf ha ya ayin sad. Suka ce, kai ku tsaya, yau fa da gaske sihiri zai, dama an ce masa ci. Sun tsaya su ji me zai biyo baya, sai suka ji zikiru rahmati rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nida'an khafiya. Haka ya ci gaba da jan hankulansu, duk wanda aka turo ya wa manzan Allah wannan rashin kirkin sai ne kuma ya manzan Allah. To irin wannan sunna ta Allah har yanzu tana faruwa, lokaci bayan lokaci sai ga an tada atifar masoya manzan Allah. Wannan abin kuma sai ya zama alkhairi ga harar sayyidina Rasulullahi, wanda daman gaba ɗaya ta alkhairi ce. Da azumin nan aka samu wani fajiri, fasiki, annamimi, zindiki, macuci, ya yi da bata mana, amma kuma Allah subhanahu ta'ala sai ya mai mana da abin alkhairi, ya komar da takalmin manzon Allah wai kasansa. Za mu ji an jima wai menene takalmi. Sannan sayyidina Rasulullahi takalminsa guda nawa ne, kuma kowane takalmi menene sunan shi? In Allah ya in lokaci ba da dama za mu tattauna da mutane, amma a yau saboda ƙarancin lokacin da muke da shi, kai tsaye yadda Malam Abubakar Shuhabib ya ayyana, za mu tafi cikin programs ɗin da aka tsara don ba da kariya ga wannan babban bawa na Allah, wato takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Takalmin da manzon Allah yake cewa ga Abu Hurairah, ka tafi da shi Madina, duk wanda ya kalli takalmin nan ɗan aljanna. Kai dai ka san ba wanda aka ce ka kalle ka ɗan aljanna ne, amma ga takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda da shi ne aka wanke sai na Umar hatta ko shi yana salli ala man Umar lamman yadri wasu ne ka dubi irin matsayin da Allah ya bashi. Ko kai waye a ƴan mulkin duniya, In ka kai shi sai ka suna wa masa dan yana sama, amma yana da ya zama takalkai akwai ƙasa da haka. Yana walaiti Rasulullahi kana musawwiran li barhama naran khalidan walaiti ya kasu baini baini fawqahu walaiti ya kasu digalati ka jafari walaiti akuna yawma turbatu.
Ai ba zai ba.
Ina ma A ce yau na zama ni ne ƙasar takalmin manzon Allah ya taka.
Ba a kunna shi.
Wanda suka san waye takalmi kuma waye ne takalmi. In ana magana takalmin annabi, to ba magana takalmi ake ba, magana ake a kadari kadari. Ba su ce wai takalmi, a aha, ai ba takalmi ba ne aka magana, takalmi ne. Kafin da yi bayani ya kamata a ɗan motsa mu aƙida kaɗan. Mana maka ban ji ka ɗan motsa a ifata ba. Dangi sun fito kuwa? Dangi iya nan da ke ci wallahi wannan a motsa ma ƙila ta Allah.
Allah dangi dangi koyaushe alaihi salat wa atammu taslimat.
To yanzu na san za a fara. Hal antum jahizun? Kowa ya shirya? Na? Hal antum jahizun? A shirye muke mu ba wa takalmin annabi kariya. Allah ta lai ba mu da masan Allah. To yau akwai programs kamar yadda malam ya gabatar da su a wanda ina ga kai tsaye za mu fara shiga groups na wannan da'ira mai albarka ta ambato kafin manyan bakin su gama shigowa. Tsarin yadda abu yake, akwai alƙalan guda shida, duk da na ga su ba su gama shigowa ba, amma na hangi mutum biyu. Na ga Shek Malam Murtaba Bello Tukuntawa, na ga kuma Shek Malam Bello Galadanci. To muna jiran Shek Muhammad Na Gudu da Shek Abubuwar Kasa ya.
Shugaba ta manzan Allah, Jona sai su manzan Allah, Umma sai su manzan Allah, shugaba kawai wani gonga, shugaba kawai min andi, in mo Aisha mo Khadija me ma mo Allah Fatima nder hite, shugaba mo ɓiɓɓe shuɓaɓe, shugaba mo rewɓe shuɓaɓe, shugaba kawai woni gonga, shugaba kawai min andi, shugaba kawai min tokki, shugaba mo ɓiɓɓe shuɓaɓe, shugaba mo rewɓe shuɓaɓe.
Manzon Allah, manzon.
Manzon Allah, manzon Allah. To sadau insha Allah ta'ala. To za mu karanta yayi da'watul khair, bismillah. Da'watul khair, bismillah.
Sun manta ba a liƙi ne? Sun manta ba a liƙi ne yanzu? Suna kamo kai.
Da'watul khair. Da Allah kada su manta su tanadi mutum ɗaya wanda zai zauna akan wannan farko jira idan sun gama, suna gamawa za mu mishi tambayoyin da ya kamata insha Allah.
Tsaya mana su shirya. Waye wannan? Ka tsaya mana su shirya. Ka tsaya mana su shirya. Ku sari ku shirya kan saboda lokaci. Ku shirya da wuri saboda lokaci.
Allah. Da Allah muna ƙara tambihi masu liƙi daga ƙasa ba daga sama ba. Bismillah, ba lokaci. Bismillah. Sun kai kasidar.
Manzon Allah. A ina ga lokacin sai ya cika ke. Wanda zai amsa tambayoyi daga cikin ku ya zo akan farar kujera. Farar kujera. Wanda zai amsa tambaya daga cikin ku ya zauna akan, ku zauna kuma gaba ɗaya.
Ku zauna.
Wanda zai amsa ya hau kan farar.
Ina wakilinsu? Wa kuka wakilta?
To ga wata mai confidence na ba ta mic.
Ina take?
Gashi ta zauna kan farar kujera.
Masha Allah. To, mace mai kamar maza kenan.
Eh, cikin minti ɗaya, tambaya ki na farko, mun kira manzon Allah da kashiful qurabi. Kashiful qurabi. Wa me ma'anar wannan? Bismillah. A ba ta babban mic ɗin. Me ma'anar kashiful qurabi? Kamar mic ɗin ya mutu ba a ji ko?
Kashiful Kurabi.
Na'am.
Manzon Allah
Sallallahu alaihi wa sallam.
An kira shi da kashiful kurabi saboda shugaban zukatu ne, masoya ne.
Saboda?
Saboda matsayinsa da Allah ya bashi a cikin.
Alƙalan kina jin ki basu da wannan ba?
Me yaya bakin ciki.
Mai yaya bakin ciki.
Me yaya bakin ciki.
Na'am, alkurab. Alkurbu shi ne bakin ciki ɗaya, kurab bakin ciki da yawa. Da haka duk wani bakin ciki mai yaye shi shine wa manzon. Magana na biyu, sahibul qalbi fa.
Sahibul qalbi.
Eh, me yasa za ki an sahibul qalbi, ma'abocin zuciya, me kenan?
Masoyin cikin zuciya, saboda idan da kalmar da ta wuce sahibul qurabi za mu kira manzon Allah ne. Saboda duk zuciyoyin mu nasu mun mutu a manzon Allah.
Alaihi salatu wa taslim. Ta taso ko wani ya taso ya ɗauka maka daga cikin taskarar ambato, a ɗauki tambaya guda ɗaya da ana cikin sauri, tambaya guda ɗaya. Bismillah, yau ba kai zo ka ɗaukan mata. Duk abin da ya zo hannun ka shi za mu karanta. Gashi na taimakon bada Abubakar Shu'abib, ka kawo takardar nan gurin nan za ka kawo yau.
Abin yayi.
Kowa zai iya amsa a cikin suna.
Manzon Allah. Kun shirya? Yaya sunan wannan taron da Ambato take gabatarwa a wannan rana da kuma takensa?
Takensa shine ranar ambato, saboda idan aka yi sallah ɗaya ga sallah.
A'a, shi tambayar za aka yaya sunan taron? Me kuma taken taron?
Ranar girmama takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine sunan ranar mu ta bana. Ranar ambato.
Allahu akbar. Wannan alƙalai sun yi maki wanda za mu ji na ƙarshen wannan shiri, amma insha Allah a madadin ki za ki zo teburin kyauta. Waye aka tebur? Malam Abubakar Shehu ne kuma sai da su mai.
Sai da Sumayya.
To bismillah.
Teburin kyauta.
Chairman ɗin Ambato na Kano zai baka kyauta daga Ambato insha Allah ta'ala. Allah ta'ala shi da labarin kuma.
To, da'awatul khairi dangi dangi, da'awatul khairi, za mu haɗu da su a cikin alkhairi. Kuma muna ƙara shelantawa masoya mahalarta, duk wanda yake da wata kyauta da yake so a gabatar yau ya kawo ta farar ko kuwa teburin kyauta.
Duk wanda yake da wani kyauta da zai iya badawa, kamar za mu ga an ba su material. Wannan material ɗin akwai yar uwa barista Ilwati Sha'ib, ita ta saida muku. Wannan kuma kyauta ita kuɗi daga Ambato Foundation. Allah ya muku albarka.
To alhamdulillah, alhamdulillah. To mun gama da da'awatul khairi, ɗeba kewa
za mu tafi insha Allah. Faisal ne a hannunka.
Mu je.
Faisal sarki sha'iran Ambato, me a hannunka a gaggauce?
Akwai Sha'iri Jos na fadar bege, akwai Ali Hassan dan Ali.
Dangi!
Da wuri.
Ina sha'iri na Jos?
Sha'iri Jos na fadar bege.
Halifan fadar bege daga Jos.
Akwai Ali Alhassan dan Ali.
Bismillah, su zama cikin shiri su sauri saboda yanayin lokaci.
Sha'iri Jos na fadar bege, Sha'iri Jos na fadar bege, akwai Ali Alhassan, Ali Hassan dan Ali. To ga na uku, Malam Usman mai masauki.
Mai masauki.
Mai masauki.
Idan ba su shirya ba, muna da halifan a wani gawo.
Ai sauri.
Ba da halifa sai daga dole sai mu gabatar da shi.
Ga su nan, yawa, na'am.
Bismillah.
Sha'iri Jos, bismillah. Ina Ali Hassan dan Ali da mai masauki? To bismillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Masu annabi Muhammadu, Allah ƙara kusanci da annabi Muhammadu. Maula Sheikh Hafiz Abdullah, Allah ƙara kusanci da annabi Muhammadu. Assalamu alaika ya Rasulallahi, annabi Muhammadu. Assalatu wassalamu alaika ya takalmin annabi Muhammadu. Assalatu wassalamu alaika ya takalmin annabi Muhammadu. Assalatu wassalamu alaika wanda ya je ga Allah, takalmin annabi Muhammadu. Assalatu wassalamu alaika ya takalmin annabi Muhammadu. Assalatu wassalamu alaika ya takalmin annabi Muhammadu. Assalatu wassalamu alaika ban satarai a gare ka takalmin annabi Muhammadu. Assalatu wassalamu alaika na ba da rayuwa ta gare ka takalmin annabi Muhammadu. Assalatu wassalamu ya takalmin annabi Muhammadu. Assalatu wassalamu alaika ya takalmin annabi Muhammadu. Assalatu wassalamu alaika ga takalmin da babu alaika, ga takalmin da ya ga fadar Allah na annabi Muhammadu. Assalatu wassalamu alaika ga takalmin da ya gaishe da Allah na annabi Muhammadu. Assalatu wassalamu alaika ga takalmin da ya yi magana da Allah na annabi Muhammadu. Assalatu wassalamu alaika ga takalmin da za ta yi ta haska na annabi Muhammadu. Assalatu wassalamu alaika ga takalmin da ya fi duniya da lahira na annabi Muhammadu. Assalatu wassalamu alaika ga takalmin da Allah yake so, takalmin annabi Muhammadu. Assalatu wassalamu alaika ga takalmin da bayi suke so, takalmin annabi Muhammadu. Assalatu wassalamu alaika ga takalmin da ya kure kin buga mai takalmin annabi Muhammadu. Assalatu wassalamu alaika ga takalmin da duniya da kiyama take so ta gani, takalmin annabi Muhammadu. Assalatu wassalamu alaika ya takalmin annabi Muhammadu. Assalatu wassalamu alaika ya takalmin annabi Muhammadu. Duk wanda ya taba ka wallahi sai mun taba shi, takalmin annabi Muhammadu. Duk wanda ya bi ka sai mun bi shi, takalmin annabi Muhammadu. Duk wanda ya so ka sai mun so shi, takalmin annabi Muhammadu. Assalatu wassalamu alaika takalmin annabi Muhammadu.
Allah ya kusanci da annabi. Yau takalmin annabi sallama ta
Sawun da Rasul ya taka ya fi kowa mukami daga takalmi ba.
Da Allah bayin Madina su zama cikin shiri ba. Bayin Madina su zama cikin shiri saboda manzon Allah. Bayin Madina masa.
Salati marashin girka kai wa mahabubi mai jan suka, har da sayyada Batul yar lele wanda san ta ba wasa ba na yanka, ka sa har ali dukkan su sahabbai masu gidan ƙauna. Auliya wanda kuke fara ni, Shek Abdul Abbasi a Tijjani, har da Jiyali da kuma magani, Akbar Ahmadu su Shehu kana caza ni, Shek Abubakar Maula ya zani na na tabo a kai ni kunnana.
Allah ya ba mu da dangi dangi, ko kun yi bacci ne dangi?
Beats Kano Sounds Record.
Ya annabin annabawa, bal kake baka da kanka. Ya annabin annabawa, bal kake baka da kanka. Allah wani magadaici, sarki wani adalci, karɓa wa kyawa zanci baitin ka rerawa. Tsira aminci rabi, yawa habibi rubi, sa'adi a sahabi mafagacin dabawa. Ya annabin annabawa, bal kake baka da kanka. Auliya uzance zance, hanyar kuma sabta ce, raina da kuwa ta kaice, rayuwa da kusa ce. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, na na Fatima Batula dan alim asha Allah. Ya annabin annabawa, bal kake baka da kanka. Sai da jiki ke motsi, rana da ke to hantsi, san ko ina yayi ratsi, rayuwa da kai na baiwa. In so ya kai so ƙauna, fuskar kudan zauna, mu ji zancikan mai Madina mai gyara dukkan Allah. Ya annabin annabawa, bal kake baka da kanka. A wuyar da ta rarrage yana taɓa ta sai ta yi kore, da girman ta ta yi ne mai wa ga kai ta tsayawa. Sallu.
Soyayya da ku nake
Karbi ƙarya milan tafi da biyayya.
Jazakallah khair. A lokaci yayi. Eh, za mu yi sallah, za mu yi sallah minti ɗaya biyu za mu ɗora insha Allah. Za mu yi, kowa ya sallah inda yake. Eh, kowa ya sallah sa inda yake. Shi kenan kawai. Eh, za mu dawo insha Allah. Ba mu mabuɗin kunne mana.